Alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na yau daga labaranmu na yau da kullum, inda za mu yi magana akan wani labari da ya ɗauki hankulan jama'a a faɗin ƙasar nan. Hukumar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta samu nasarar cafke wasu mutane da ake zargi da safarar ƙwayoyi, ciki har da wata ma'aikaciyar lafiya mai aiki a Canada da wasu 'yan kasuwa. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin. Ranar da ta gabata, hukumar NDLEA ta sanar da cafke wata ma'aikaciyar lafiya daga Canada da wasu 'yan kasuwa da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasashen ƙetare. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, waɗannan mutane sun shiga hannun jami'an tsaro ne bayan dogon bincike da aka gudanar a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas. Ma'aikaciyar lafiyar, wadda aka bayyana da cewa tana aiki a asibiti a ƙasar Canada, ta yi yunƙurin fitar da ƙwayoyi ta hanyar ɓoye su cikin kayan sawarta da kayan aiki. An kuma gano wasu 'yan kasuwa da suka taimaka wajen shiryawa da haɗa wannan aikata laifi. Jami'an NDLEA sun bayyana cewa wannan shirin safarar ƙwayoyi yana da alaƙa da wani shiri na ƙasa da ƙasa, kuma an ɗauki dogon lokaci ana bibiyar su kafin a kammala kame su. Kakakin hukumar ya ce an samu miyagun ƙwayoyi masu yawa waɗanda za su kai miliyoyin nerori a kasuwa idan aka sayar da su. Hukumar NDLEA ta ce tana ci gaba da bincike domin gano dukkan waɗanda ke da hannu a wannan aika-aika tare da tabbatar da ganin sun fuskanci hukunci mai tsanani. Lamari ya sake jaddada yadda safarar miyagun ƙwayoyi ke zama babbar barazana ga al'umma. A koda yaushe, hukumar NDLEA tana ƙoƙarin ganin ta fatattaki duk wani mai hannu a irin wannan laifi, musamman waɗanda ke amfani da hanyoyin zamani wajen gudanar da ayyukansu. Ana kuma kira ga jama'a su riƙa ba haɗin kai wajen tona asirin masu aikata wannan laifi. Wannan labari na safarar ƙwayoyi da aka bankaɗo ya nuna cewa hukumar NDLEA na aiki tuƙuru wajen ganin an kawo ƙarshen miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Ku kasance tare da mu a cikin shafin labaranmu na yau da kullum domin sabbin rahotanni kan irin wannan ƙoƙari na tabbatar da tsaro da lafiyar al'umma. Kada ku manta da yin rijista da danna ƙararrawa domin samun sabbin labarai kai tsaye. Mun gode.